Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida, kashi na 52 na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Tanko ne zaune a main falo, ya sha ƙananan kayansa marasa nauyi blue black, sun mishi kyau kamar ba shi ba. Islaha ce ta fito sanye da irin kayan nashi sak, sai dai nata na mata ne. Rigar mai dogon hannu ce, wannan kuma fensin ne, sun yi mata kyau. Tunda Tanko ya ganta ta fito yake ta sakan mata murmushi. Zuwa ta ta faɗa jikin shi tana lankabewa. Ta ce, "Jikina babu daɗi." Tanko ya ce, "A'a, babu lafiya. Gari ba lafiya. A ce kamar matar TNK ba lafiya." Dariya ta da yin wani fari da idanuwa tana limshewa. Tanko ya ce, "Barna haka. Wannan idan naki mai kama da lantarki yana narkan min da zuciya. Ina ƙaunar ki," ya furta yana ƙarewa fuskar ta kallo. Yana cewa, "Gaskiya za mu haifo yara masu kyau." Islaha ta ji daɗi tare da sake narkewa a jikin Tanko, ya ɗauki waya yana musu selfie. Suna hirar su ta nishaɗi. Ɓangaren Amir kuwa, Badi'a rainon kafe ce, kwata-kwata ba ta kulawa da shi yanda ya kamata. 'Yar soyayyar da maza suke ba shi labari kwata-kwata ba ta nuna mai, tsoron shi ma take ji. Idan ta baki sai ta makale a wajen su ko ta fake da zuwa gaisar da mama, saboda gidan gabe yake da gidan sarki. Amir sai Fuzail ya kira ya faɗa mishi. Fuzail ya ce, "Kai, ni wannan matar ta gwara 'yar ƙauye da ita. Dama a birni akwai ɗan ƙauye, a ƙauye akwai ɗan birni." Amir ya ce, "Ba na son rashin mutunci, malab ɗin kake zagi? Kai haka ne maka?" Dariya suka yi, ya ce, "Bari in turo mata matata Manal wayayya. Ka san ita wayis ce. Yanzu za ta saita maka ita a hanya. Ta yi sauri ta zo kafin dare, zan je wajen mama, kafin na dawo ta gama saita min ita." Manal tana kicin lokacin Prince ya kira ta a waya, saboda shi ma tun da Ummi ta tafi bai samun zama sosai. Yana shirye-shiryen komawa Abuja. Tana ɗaga wayar ta ce, "Prince ɗina, ya kake?" Faɗa mata ya yi buƙatar Amir. Manal ta ce, "To." Mugunta ta shirya Badi'a, ta ɗauko wata ragowa alawa ta taɓa sata a jakar Farida, wacce lokacin da ta sha ba ƙaramar wahala ta sha ba, kuma sai da Farida ta mata gargaɗi masu ciki ba sa sha. Shi yasa lokacin da ta zo Fuzail yake cewa ta riƙa kula da jakarta, sabida yanda ya san Manal ba ta ji. Ɗauka ta a ɓoye ta ce da su za ta je, saboda duk gargaɗin da aka yi mata sai ta ɗauka ta ɓoye wasu. Ta ce tunda an hana ta sha yanzu, idan ta haihu za ta yi amfani da su. Tana zuwa bayan sun gaisa da Badi'a sun ɗan taɓa hira, ta ce, "Badi'a, waya na ga kamar ba kya jin daɗi ne, ko har yanzu baki wani warware ba ne?" Badi'a ta ce, "Wallahi na sha maganin bature ma dai na warke, amma dai har yanzu ina ɗan jin jiki." "Haba Badi'a, sai ka ce baki waye ba, yanzu fa wallahi karuwai sun yawa a gari. Kina nan zaune kin saki baki, zaki ji wata ta ƙwace miki mijinki. Ki zauna a nan ke kin saki baki. Ni wallahi tsoro nake ji. Talla ungo magani, kin ga wannan magani ne, zaki daina jin duk wani yanayi." Badi'a ta karɓe ta ce, "Ai alawa ce." Ta bare guda ɗaya ta sa a baki, ta ce, "To shikenan, insha Allahu zan gwada an gani. Ki riƙe mijinki hannu biyu, kin ga ba a wasa yanzu, zamani ne." Tun kafin ma Amir ya zo, Badi'a ta ji wani yanayin ta ya canja, ta rasa me ke yi mata daɗi. Aiko a wannan dare Badi'a ta sha wahala. Amir shi abin har tsoro ya bashi, ya kira wayar Fuzail da daddare domin ya kira shi, ya ga Badi'a kamar ba lafiya take ba. Amma Fuzail bai ga wayar ba. Sai da washe gari tukunna Fuzail ya ga kiran. Ya nemi Amir sai ya ji ya ce masa suna asibiti ana duba Badi'a. Fuzail can ya je, Amir ya ce an duba ba matsala. Manal ce wata bata wata alawa mai ƙarfi. Ita kuma bata sha kaɗan ba. Amma yanzu dai sun mata allura. Ga ta can sai kuka take yi. Takaici ne ya kawo Fuzail ya tafi gida a fusace. Amir yana ta mishi magana amma ya ki kula shi. Yana dawowa gida ya iske Manal a falo ta baje tana cin wake da shinkafa. Ta cakuɗe da yaji. Tana ganin shi ta ɓoye saboda ya hana ta cin mugun yajin nan. A fusace ta ga ya haura sama tana mishi sannu da zuwa, ko kula ta bai yi ba. Ta ga ya jawo akwati katuwa.
Gaban Manal ne yanke ya faɗi, ta ce, "Lafiya?" Da masifa ce, "Tunda ba kya jin magana ban isa da ke ba. Bar miki gidan zan yi, ki yi abin da kike so." Manal ta ce, "Me na yi? Me kake shirin yi?" "Yaji zan yi tunda ba kya jin magana. Daga na ce ki je ki lallaba wa Amir mata, sai ki je ki bata wannan iska alawar. Kika ce kowa aka ce ma wajen uku ta sha, kuma ke kika sata. Ba ki da hankali ko? Sabida ba jikinki ba ne shine kika cuci yarinyar mutane. To ga ta can kwance a asibiti." Zumbur ta miƙe ta ce, "Wallahi ni Amir kawai na gyara wa ita. Kai ne baka ce na je na saita wa Amir ita. Ni kuma na je na cika aiki. Kai ne baka ce, kuma yanzu dan Allah ni sai ka ce na yi laifi. Dan Allah kar ka tafi please, tunda abun haka ne ka yi haƙuri. Tunda ba kya ji tafiya zan yi," cewarsa. "Yanzu idan ka tafi to wa zai riƙa kula da ni dan Allah?" Mana za ta fara yi mai shagwaba tare da roƙo, ya ce, "Kar ki ma fara." Ya ja akwatunan sai ya tafiyarsa. Zai fita ya juyo kalle ta tare da furta, "Idan kika sake ci wa ɗana yaji sai na kai ƙarar ki gidaya wurin yaya Yazid, domin shi zan faɗawa. Ki kula." Ya fice wasa. Manar tana kwala masa kira tana ta sharɓa kuka, amma ya tafiyarsa. Yana faɗa aka kai shi sai Abuja ya bar Manar tana ta nadamar rashin jinta. A fili ta ce, "Magani na kenan. Sai da ya ce kar na kuma ko kallon alawar nan. Gashi nan na ce na ba wata. Ya aka yi wai ban tuna ba ne? Amarya ce fa. Haka bawan Allah nan yana so na, yana ɗaga min kafa akan abubuwan da nake, yana ƙyale ni, yana yi min abin da nake so. A kaina kamar zai mutu, amma ni sai ne ta rashin ji. Zan gyara halayyata. To wai ni me na yi ma? Kawai dai rashin kyautawa da na bata alawa bayan sabon shiga ce. Ƙuruciya ce ta min yawa, zan ba shi haƙuri." Ita kare take ta maganganunta. Ɓangaren Fuzal kuwa dama can yana da shirin tafiya Abuja yau akan harkokinsa na komawa can da zama. Ya san yana faɗa mana za su fara rikici, za ta ce sai ta bi shi. Shi yasa kawai dama tana zuwa ya amfani da ita, amma ta ba shi haushi. Ya ce kar ya sake ganin alawar nan, shine har da zuwa ta bawa amarya ma. Ba ta jin magana kenan, ta raina shi. Dole ya koya mata hankali. Mata idan suka samu sake mutum sai su mai da shi kamar ƙaramin yaro. Tun da yanzu ya tafi kuwa kamar su Farida sun sani, da ƙyar Rahila ta samu da asuba ta bacci. Tana ta tunanin sahibinta, shi ma haka. A ranar wurin magarba ya bi jirgi ya koma. Zuwan Yazid uku zance aka kai kuɗin aure tare da sa rana nan da wata 3. Manal tana ta jin haushi lokacin cikinta ya tsufa. Ko kyau ba za ta yi ba idan ta yi kwalliya. Fuzal kuwa tun da ya tafi ya kasa sukuni, ji yake me yasa ma bai taho da Manal ba. Anya kuwa zai iya zama a Abuja nan shi kadai? A wani katafaren hotel bayan ya ci ya koshi ya kalli ɗakin. Ya ce komai ya ji amma ba sunshine a kusa. Me ya hakan kenan? Me yasa ban taho da ita ba? Idan ya tuna kuma hora ta yake sai ya fasa, haka ya kwana shi kadai. In banda tunaninta babu abin da yake yi. Shi kadai ya dinga dariya, abin da ya kai shi ma ya kasa yi sai tunanin Manal yake yi. Manal kuwa ranar ganin da gaske tafiya yi sai kuka. Kwana tai tana kuka, da sassafe Ummi ta kira a waya. A lokacin Ummi tana gidan ɗan uwanta suna shirye-shiryen za a maida aurenta ita da mai martaba. Ba ta ƙarƙashin ƙasa suke komai ita da sarki ba wanda ya sani. Zuwanta gidan yayi sanadiyar tasa tsohuwar soyayyarta ita da sarki. Yana ta ganin ta tana casa gayu, ya ji ba zai iya ba. Ita ma Ummi haka, tunda ta dawo ta ji tana son koma ɗakin mijinta. Daga nan suke komai a ɓoye, sai komai ya tabbata sannan mutane za su ji. Manar tana kuka, Ummi ta ce, "Lafiya?" Manar ta ce, "Prince ya zo nan ne?" Sai ka ce mace yaji yayi. Sai ka ce mace yaji ana tambaya ko yana can. Ummi ta ce, "Bai zo ba, lafiya?" Manar ta ce, "Ba komai. Kawai ya ce zai zo ne wajenki. Ya taho kuma na kasa samun sa. Fuzal ɗin ne zai zo bai faɗa min ba. Anya kuwa lafiya? Na ji kamar kina kuka. Menene ya faru, ko dai kun samu saɓani ne shine ya yaji ya haɗa kayansa?" Ta ta yi yaji ya muni Ummi, ya haɗa kayan shi ya tafi. Dariya Ummi ta ce, "Bai so ya miki faɗa ne fa Manal. Akan ya miki faɗa shine ya gagara kawai ya bar gidan. Zai dawo ne, karki damu." Manal ta ce, "Ummi ya ce ba zai dawo ba, don Allah ki nemo inda yake sai na je bikonsa." Ummi ta ce, "Zai dawo ne, to ki nemi wayarsa mana."
Ko na kira baya ɗagawa, sai dai ya turo min text ya ce kar na sake kiransa. Yanzu Ummi, haka ya dace don Allah? Ummi ta ce bai dace ba sam, ƙyale ni da shi. Ya makarantar? Alhamdulillah, mun yi hutu sati 2. Ok, to kar ki damu, ki ci ki koshi ki yi banza da shi. Idan ana damuwa da maza yanga suke wa mata, ki nuna baki damu ba. Manar ta ce ai ni ne masa laifin. Idan na hakan ban kyauta ba. Ummi ta ce haka zaki yanda na ce shine kawai. Ni dai zuciyata ba za ta iya ba. Manar ta furta. Ummi ya ce to shikenan, sai ya dawo zaki gan shi. Ummi tana kashe wayar ta kira wayar Fuzal ta haushi da faɗa. Lalle ya koma gida dan iskanci, yarinya tana da ciki. Dama haka kuke, sai kun gama da yarinya sai kuma ku tsiri iskanci. Wallahi idan baka koma ba sai na saba maka. Ummi ita katse shi ta ce ba na son ji, kawai ka koma. Yarinya tana ta uban kuka sai cikin ta ya samu matsala. Haka kake so cikin nata ya samu matsala ko? Kana ta bata mata rai. Ki yi haƙuri, zan koma gida. Nan nake so na ga yanda nake haɗa komai sai in koma. To shikenan, amma fa ya kamata ka zo Brazil ka duba abubuwanka. Na gaji da kular maka da business. Ina bibiyar komai na Ummi, na fi son Manar ta haihu sai mu je. Sai na ga komai. Kin san Michael idan yana kan komai har ya fi ni kula da al'amura. Na sani. Allah ya kai mu ta haihu. Ai dole ni zan ci gaba da komai kafin ta haihu. Na fi so ka zauna ka kula da ita kafin ta haihu, zan zo. Insha Allah. Allah ya kai mu. Ya ce kin ga tunda mai martaba ya bar ni na zauna inda nake so, nan gaba kawai za mu koma Brazil ko London da Manal. Sai mu dinga zuwa ganin gida akan lokaci. Idan ya barka shikenan, na san yanzu ba zai hana ka komawa kowace ƙasa ba tunda ka auri Bahaushe yar uwarsa. Dama haka yake so. Murmushi Fuzal yayi, suka dan taɓa hira akan harkokinsu. Ɓangaren Yazid kuwa shirye-shiryen biki suke yi. Ɓangaren sa da ɓangaren Rahila. Sai dai ango da amarya ba sa wani soyayya, sai dai suna ɗan kula juna sama-sama. Duk yanda Rahila ta so ya nuna mata so da ƙauna, ya ƙi, dole ita ma ta bi shi a yanda yake so. Hakan yasa take jimamin aurensa. Ta san zai wahalar da ita. Ita ta kasa gane masa, baya waya baya komai sai ya ga dama. Gashi an riga da an gama komai, shi yasa ta mika wa Allah lamuranta. Bata wani murna auren, jikinta a mace yake ga baki ɗaya kamar auren kiyayya. Sai Farida ce ma ke ɗan ƙara mata ƙarfin gwiwa, tana kwantar mata da hankali. Ɓangaren Prince kuwa kwana 2 ya tattaro kayansa ya da gida, ya kasa zama. Manar tana bedroom da katon cikinta da kafafuwan da sun kumbura da jikinta. Bata san dalili ba. Tana shafa musu magani tana faman hawaye sai ka ce famfo. Ta ji kamshin mutum a kanta. Da sauri ta ɗago kanta cike da hawaye. Ido suka haɗa da Fuzal, ta wani ƙara tamke fuska tare da amsa sallamarsa. Ganin ya dawo sanyi ta ji a ranta, a fili kuma bata yi murna ba, sai ma hawayenta da ta goge. Kafar ya ɗan latsa da yatsa yana tambayar lafiya. Shiru ta mishi, ya ce ina tambayar ki, tashi mu tafi asibiti. Manal nan ma ta mishi banza, bata ce komai ba. Hausan Shine, ni nake miki magana kike share ni ko? Ya faɗa yana zama gefenta. Maganar duniya yayi amma Manal ta ke kula shi, hakan ya sa ma ta kwanta tare da juya mishi baya. Ok, na ji na yi laifi, ki yi haƙuri baby. Kin san kin bata min rai, ta zaki ba amarya magani wanda zai iya cutar da ita? Da a ce wani abin ya same ta fa ya za mu yi? Na miki faɗa amma ba kya jin magana ta. Idan na ce a ƙyale abu ba za a daina ba, ban isa da ke ba, ban isa da gidana ba, haba my wife. Kar ka dame ni dan Allah, ka koma inda ka fito, ni bana son hayaniya. Sai da ka tafi yawon duniyar ka zaka dawo ka dame ni? Dama can kayi niyyar tafiya wajen budurwarka. Ai na ga take-taken ka, dama budurwarka budurwa kai sabuwa. Me idan ka faɗa min zaka ƙara aure zan hana ka ne? Na riga da na san na yi maka kaɗan. Sabida ni ba so na ma yanzu kake yi ba, aure kake so ka ƙara ko? Dariya ta ba Abuzar ya ce me yasa kike son kalamin abin da ban yi ba? Ba na son shirme, tashi mu tafi asibiti. Ba zan je ba, da ka damu da ni ai da baka tafi wata uwa duniya ka bar ni ba. Har in kira ka ka dinga kashe min waya, wai kar na sake kiran ka. Manar ta nuna kayan ta ce ni ko? Ni kai ya ce kar na sake kula ka. Ni ka wulaƙanta ko? Wallahi na girma wulakanci, kai kaɗan ka wulaƙanta ni. Sai yanzu ma na ga dacewa da Farida ta kwala maka bokiti. Ni har da wani taimakon ka. Ba komai, ba laifinka ba ne. Dama sai da aka ce ba 'yan goyo ba ne ku, amma na kiyar da har da ɗauko zani na goya ka a bayana. Ba ruwanka da rayuwata, laifi fa. Ai na baka haƙuri tun farko. Laifi fa kika yi min Sunshine.
Na ji ne maka laifi, ai na baka haƙuri ko? To ki haƙuri, ba zan sake ba. Ba zan haƙura ba, ta furta masa. Kamar wasa Manal sai ta koma ɓangaren ta ta kulle ta bar shi. Ba yanda bai yi ba, amma ta ƙi kula shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa.